بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Litinin 22 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Sai ce malam, yaya matsayin da aka ce akwai lokacin da za a rushe Ka'aba nan gaba kafin tashin duniya? Ma'ana yana so ya ji ingancin wannan magana. Tabbas hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahihi Muslim da sauran littattafai na hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kafin a tashi alkiyama wani mutum wanda ake kira da suna Zussawiqataini, ɗan Afirka ne daga Habasha. In aka ce Habasha ana nufin Afirka. Zai zo zai rusa Ka'aba, zai kwashe duk kayan kwalliyar da ake wa Ka'aba kwalliya da su. Wannan mayafin nata da ake yafa mata zai yayyaga shi. Hafiz Ibn Hajar da ya zo sharhin hadisin a cikin Sahih Bukhari ya ce wannan abu zai faru ne gab da tashin alkiyama. Wannan ko shakka babu yana daga cikin abubuwan da annabi ya faɗa, kuma dalilai na shari'a suka tabbatar, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara da tun ran gini tun ran zane, baka da yadda ka iya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu hadisai ya faɗa cewa kafin alkiyama ta tashi, masallacinsa na Madina, ku ga dai yadda ake raya wajen da ibada, sai ya zama maɗaurar karnuka. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai kawo wani yanayi da wani juyin juya hali da za a yi na lalacewar zamani. Mutane za su daina bautar Allah, su watsar da addini, su fita hanyar addinin. Wajaje masu kima masu daraja na addinin a mai da su wulaƙantattun wajaje. To ana tsaka da haka Allah zai tashi alkiyama. A wani hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai ya zama a duniya ba a kiran sunan Allah saboda tsabar shagala. La taqumu as-sa'a hatta idza lam yabqa fil ardi man yaqulu Allah Allah. Alkiyama ba za ta tashi ba sai shagala ta kai shagala da a duniya daidai da sunan Allah ma babu, an daina faɗa. To shi yasa idan mutum yana da hankali kuma yana jin irin waɗannan abubuwa, duk yadda ka kai da son ka yi tsawon rai ka rayu, ba za ka so Allah ya kai ka wannan lokacin ba, domin musiba ce da bala'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Huraira, la taqumu as-sa'atu illa ala shiraril khalq. Alkiyama ba za ta tashi ba sai akan tantagarya a shararan mutane. Saboda duk wannan buge-bugen da za a yi na tashin duniya da rusa duniya, Allah ba zai yi ba alhalin masu imani suna nan. Kamar yadda annabi ya faɗa, kafin alkiyama ta tashi Allah zai turo da wata iska mai sanyi, duk wani mai imani zai shaƙi wannan iskar, kuma in ya shaƙe ta mutuwa zai. To sai Allah ya tsatsame mutanen kirki daga duniyar sannan ya rusa ta. To Allah kar ka samu riski irin wannan lokaci. Tambayarsa ta gaba ya ce, malam, me matsayin salatu tasbihi kuma yaya ake yi? Salatu tasbihi hadisanta sun inganta. Sallah ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da ayita, aƙalla ko da mutum sau ɗaya ne a rayuwarsa ya gwada yin ta.
In so samu ne a ce kullum ka yi ta sau ɗaya, in ba za ka iya kullum ba a ce sati sau ɗaya, in ba za ka iya yi sati sau ɗaya ba a ce a wata sau ɗaya, in ba za ka iya yi a wata sau ɗaya ba a ce a shekara kai sau ɗaya, in ba za ka iya yi a shekara sau ɗaya ba to a ce a rayuwarka dai ka taɓa yi ko da sau ɗaya. Hadisin ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da baffansa Abbas dan Abdul Muttalib, yanzu ba na koya maka wata sallah ba? Manzo Allah ya faɗi falalolinta, to sannan sai ya gaya masa ga yadda za ka yi ta. Ana yin ta raka'a huɗu, a karanta Fatiha da sura a raka'a farko, to sannan kafin mutum ya yi ruku'u bayan ya gama karatu sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, ya yi sau 15. To sannan sai ya yi ruku'u, sai ya yi sau 10, ya ɗago daga ruku'u ya sake yi sau 10, ya tafi sujada ya yi 10, ya ɗago daga sujada farko ya yi 10, ya tafi sujada ta biyu nan ma ya 10, raka'a ɗaya kenan. To idan ka irga za ka ga sau 75 ka yi a kowace raka'a ɗaya. Wannan tasbihin za a yi shi ne sau 75. To in ka yi raka'a huɗu, 75 sau huɗu zai baka 350. Kuma wasu malamai suka ce ba a yi mata tahiyar tsakiya, kawai tahiyar ƙarshe ake a yi sallama. Ma'ana ba kamar azahar ba, kaga za ka yi raka'a biyu kai tahiya sannan ka tashi ka kawo biyu, to ita ba a yin tahiyar tsakiyar. Wasu malamai suka ce za a yi tahiyar sallama ce ba za a yi ba sai a ƙarshe. To kowanne daga cikin wannan nau'in in ka ɗauka ya tabbata. A ƙarshe dai za ka ga kayi wannan tasbihi na subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 350. To wannan ita ce salatu tasbihi, Allah ya sa mu dace. To sannan tambayarsa ta gaba ya ce, malam, akwai wata alama da take nuna daren lailatul qadari? Yace kamar ruwa, canjawar yanayi. Eh, akwai. Yin ruwa a daren yana daga cikin alamomi, ba a daren ba, wayar gari. An gane ko? Idan aka wuce daren, garin da zai waye a tashi da ruwa alama ce daga cikin alamomi, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zai gaya wa sahabbai daren Lailatul Qadari. An gaya masa nawa ga wata ne, to amma da ya fito sai ya zo ya tara a masallaci ana rigima. Ashe wata hikima ce ta Allah, garin ya tsaya raba rigimar sai ya manta. To shine bayan an gama rigimar ya sasanta mutane sai ce, to daman fitowa ne in gaya muku daren Lailatul Qadr, Allah ya gaya mu, amma da na zo kuna rigima na tsaya rabawa, to kuma na manta. Amma yanzu dai ku je ku neme shi a goman ƙarshe kuma a dararen wuturi mara mara. Sai annabi ya ce, amma an nuna min wayewar garin daren za a yi ruwa. To da haka Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai ko muka ga daren 27, wayar garinsa ranar ɗaukar azumi na 28, a wannan lokaci an wayi gari da ruwa, har sai da ruwan ya cika masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda babu rufi irin namu na yanzu, su rufinsu da ganyen dabino suke, ganyen dabino kuma baya hana ruwa ya shigo ɗaki in ana ruwa. Ya ce har sai da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sujjada a cikin tabo saboda yadda ruwa ya cika masallaci. Kuma daman ya faɗa ya ce na wayi gari na ga an tashi da ruwa a alamomin da aka nuna min, kuma har na ganni ina yin sujjada a cikin tabo da ruwa. To sannan ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Ubayy dan Ka'ab da hadisin Abu Huraira cewa za a wayi gari da yanayi madaidaici, rana za ta hudo amma ba ta da zafi, ba ta kashe ido, haskenta zai zama kamar na tasa, hasken da kana iya kallonsa ba tare da ya cutar da idonka ba. To wannan da ire-irensu duk alamomi ne da ake gane daren Lailatul Qadr da shi idan gari ya waye. Kuma Allah ya ce daren akwai aminci a cikinsa.
Malamai suka ce aminci shine daidaituwar yanayi. In ma ana tsananin zafi ne, to za ka samu daren zafin zai ɗan lafa. In ana tsananin sanyi ne, za ka samu sanyin zai ɗan lafa, ta yadda mutane za su samu damar bautawa Allah. Wannan shine hikima. Ubangiji ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Daren zai zamo yana da aminci har sai alfijir ya keto. To Allah ya sa mu dace da wannan dare. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta shine akan sallah na tahajjud, a yi a gida ko a masallaci, wanne ya fi ga maza da kuma mata? Asali shine dukkan wata sallar nafila a yi ta a gida ya fi lada, amma banda ta Ramadana. Da yawa akwai waɗanda suke cakuɗa hadisai guda biyu, hadisan da suke nuna sallolin dare na azumin watan Ramadan da ake yi a masallaci, da kuma hadisan da suke nuna dukkan nafila yin ta a gida ya fi lada. To yadda abin yake shine nafila in ba ta dare na Ramadana ba, kowace ce yin ta a gida ya fi lada. Manzo Allah ya ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Fiyayyar sallar da mutum yayi ita ce wacce yayi a gida, ma'ana ta fi lada in ban da ta farilla. To amma sahabban da suka rawaito mana wannan hadisan suka fi mu fahimtar hadisan, ba sa sallar dare ta Ramadana a gidaje, masallaci suke zuwa su yi. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, cikin Muwatta ta Imam Malik da sauran littattafan hadisi. Sahabbai sukan zo masallaci ne da daddare a watan Ramadana suke yin sallah. Da farko ba sa jam'i guda ɗaya, sai dai ka samu mutum biyar suna yin tasu da limamin su, mutum huɗu can da limamin su, mutum 10 can da limamin su, amma duk a masallaci. To wata rana Sayyidina Umar ya fito da daddare da Ramadana yana kewayen gari, sai ya biyo ta masallaci, sai ga yadda ake sallah, can liman da mutum uku, can liman da mutum biyar, can liman da mutum 10. To daga nan ne sai Sayyidina Umar ya ce a a ba za a yi haka ba, za mu haɗa ku a ƙarƙashin limami guda, ya zama kowa shi zai yi. To daga nan ne sai Sayyidina Umar ya sa Ubayyu ɗan Ka'ab da Tamimu Dari suka ci gaba da jagorantar mutane sallolin dare na Ramadana. To kaga wannan hadisi da yake nuna sahabbai suna yin sallah a masallaci ta Ramadana a bayan limamai daban-daban, Umar ya zo ya haɗe su, bai ci karo da wancan hadisi da yake nuna yin sallah ta nafila a gida ya fi lada ba. Illa iyaka wannan hadisin na aikin sahabbai yana nuna mana banda ta Ramadana, wancan am ne, wannan kuma khas ne. To da haka wannan shine abin da yake daidai, domin sahabban annabi sun fi mu fahimtar maganganunsa, kuma sun fi mu ilimi, kuma sun fi mu dace, domin Allah Maɗaukakin sarki ya fi son su a kanmu, ta yadda ya haɗa su da annabinsa, wanda wannan alama ce ta ƙauna. Ya kawo su a zamanin da ƙur'ani yake sauka, wannan alama ce ta ƙauna. Yewa da yawa daga cikinsu albishir da aljanna alama ce ta ƙauna, wanda mu duk a wannan lokacin babu wannan falala. To da haka wannan shine hanyar da zaka bi ka haɗa hadisan guda biyu. Akwai da yawa maganganu da za ku ji ana yi na can da can, maganganu ne na ka, maganganu ne na son zuciya, maganganu ne na irin abin nan da Bahaushe yake cewa wai wari yake an ce da makaho ga ido haushin rashi, ko ya ce wari yake. Wani wai ya fito da sunan malinta da sunan ilimi ya ce maka wai babu sallar tahajjudi. Wannan wani irin batan bakatantan ne. To babban abin da zai baka kunya kuma ya nuna maka raunin, ba zai taɓa iya kawo maka wani littafi daga cikin littattafan magabata ya buɗe ya karanta ba, zai dai kawo littafinsa da shi ya rubuta. To kaga wannan ya zama magoro wasa kanka da kanka, ya zama wasan kwaikwayo. Ai kai aka yi wa wahayin addinin? Ba kai aka yi wa wahayin ba. Ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, ya ce manzan Allah ya yi bayani, kuma ya bayanin nan a cikin hadisai. To sai ka kawo mana ko aya daga Ƙur'ani ko hadisi daga cikin littattafan hadisai ko maganar wani daga cikin sahabbai cewa kaza da kaza. To wannan shine addini. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu wa qala sahabatu laysa bitamwihi.
Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqih. Ai ilimi a musulunci shine ka ce Allah ya ce, ko ka ce annabi ya ce, ko ka ce sahabbai sun ce, magana ta kare. Amma duk abin da ba wannan ba shiriri ta kawai kake kama kama ne. Su da ka dai sallar dare a watan Ramadana a yi ta jam'i kuma a masallaci, wannan shine yafi da aikin sahabbai. Allah madaukin sarki ya ƙara musu yadda. Tambayarsa ta biyu ce, tambaya na biyu game da rama azumi bayan Ramadana, ana iya yin sittu Shawwal kafin a rama azumi? Eh, malamai sun ce mutumin da ake bin saramuwar azumin Ramadana kuma sai ya zama idan ya ce sai ya rama azumin to ba zai samu sittu Shawwal ba, to zai iya fara yin sittu Shawwal daga baya sai ya rama. Tunda ita sittu Shawwal tana da takaitaccen lokaci, shine a yi ta a Shawwal ɗin. Amma ita kuwa ramuwa ta Ramadana ko yaushe kana iya yin kayanka daga nan har wani Ramadanan ya kewayo. Da haka mutum zai iya wannan insha Allah babu damuwa. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam Allah ya ƙara basira, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. To sai ya ce menene rashin inganci to menene ya ce malam menene ingancin karatun basmala ko rashin ingancinsa a suratul Fatiha? Ma'ana idan mutum zai karanta Fatiha ya yi bismillah ko kar ya yi, to ya kamata a ce ka tantance mana a ina, a cikin sallah ko a wajen sallah. Idan a wajen sallah ne, ƙaulan wahidan ba a karanta Fatiha sai an yi mata bismillah, kamar kowace sura ta Qur'ani in banda suratul Tauba. In dai za a karanta sura daga cikin surorin Alƙur'ani daga farko, to dole ne sai an fara da bismillah. An gane ko? Musamman a wajen sallah. Inda sabanin yake shine a cikin sallah. Idan za a karanta Fatiha a cikin sallah, nan ma sai an yi bismillah. Akwai malaman da suke ganin ba za a yi ba, amma zance mafi inganci za a yi, sai dai ba a bayyana ba. Domin hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Malik ya ce na yi sallah bayan Annabi da bayan Abubakar da bayan Umar, sun kasance ba sa bayyana bismillah idan za su yi karatun Fatiha. Cewa ba sa bayyanawa kaga ya nuna suna yi amma a ne a ɓoye. Da haka idan mutum zai yi limancin sallah ko zai yi sallarsa shi kaɗai, to a farko za ka yi a'udhu billahi da bismillahi kafin ka fara karatu, amma ba a so ka bayyana, ka yi su a zuciya, ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɗinka, Bismillahir rahmanir rahim. Kawai abin da za a fara ji shine alhamdulillah, sauran duk ka yi su a ɓoye. Amma za ku ga waɗansu limaman suna bayyanarwa, sai su bayyana a'udhun da bismillahi. Ba za ka ce sallar su ta ɓaci ba, amma sun saba yadda ake so a yi. To sannan ya ce malam ina son in san wanne ne tsayayyen salatin annabi. Salati Ibrahimi mana. Domin me ya tsayuwar shine annabi yayi, duk abin da annabi yayi shi wannan abin ya samu tabbaci na samuwarsa addini da sitam ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk sauran salatan da yau ake ta kaza kaza kaza, annabi bai san su ba ma, ballanta na yayi su, sanin su ma bai yi ba. Yanzu kaga misali idan ka ɗauki salati na wanda 'yan ɗariƙar Ƙadiriya suke yi, tunda suna da salatansu, suna da salatin Tunajjina, suna da salati nari, an gane ko? Allahumma salli ala Muhammadin salatin tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tarfa'una biha indaka ala darajati. An gane ko? Wannan shine salatin Tunajjina. Yan Ƙadiriya ne suke, yan Tijaniya ba sa yi. To kaga ita kanta ɗariƙar Ƙadiriya ana jingina ta ne zuwa ga Sidi Abdulkadir Jilani. Shi kuma Abdulkadir Jilani sai da hijira annabi ta shekara 700 Daga 600 zuwa 700 aka yi shi. Ma'ana manzo Allah ya bar duniya da shekara 700 da wani abu kafin a haife shi ma, ko 700 ba kaɗan. To abin tambaya shine, tun daga zamanin annabi har zuwa a haifi Sidi Abdulkadir Jilani, wani salati ake yi? Ibrahimi ake yi. Idan ka zo nan kusa kusa, ɗariƙar Tijjaniya ta Shehu Ahmadu Tijjani, shi Shehu Ahmadu Tijjani an haife shi hijira tana da shekara 1100 da wani abu. Shi kwata kwata rabuwarsa da duniya ba ta fi shekara 300 ba. To kaga kenan shi ma salatul fati da ake jingina masa da jauharatul kamali, duk salatai na 'yan Tijjaniya ba a same su ba a duniya sai bayan manzo Allah ya bar duniya da shekara 1100 da wani abu. To abin tambaya, wannan shekara 1000 daga zamanin annabi zuwa a haifi Shehu Tijjani, wani salati ake yi? Ibrahimi. Da haka shine tabbatacce, shi ake yi a sallah wajen salati. Duk inda annabi ya ce a yi min salati, shi yake nufi, domin shi ya yi. Domin hadisin gashi na a Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa, hadisin Sa'ad ibn Bashir ya ce lokacin da aya ta sauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku su ne wa annabi salati, kuma ku yi salati. Yace wannan ayar da ta sauka, muna zaune a Madina a majalisar mu, sai ga annabi ya zo wucewa, sai muka zo muka gaishe shi. Bayan mun gaishe shi, sai muka ga mun samu dama, bari mu masa tambaya. Muka ce Allah ya ce ne maka salati, sallama dai mun san yadda muke maka, mukan ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya khaira khalqillah. To shi kuma salati ya zami ma? Shi kansa annabi sai shuru, alamar ane masa wahayi. Abokan shi Sa'ad ibn Bashir ko Bashir ibn Sa'ad wanda suke tare da shi, sai da suka ce masa ka matsawa annabi, yanzu gashi tambayar ka ta sa ka tare shi a hanya, kuma yanzu gashi ma yanayinsa ya canja, alamar ane masa wahayi, to ashe alheri ne. To sai bayan an gama masa wahayi ya dawo cikin yanayinsa, domin manzo Allah in za a yi masa wahayi kamanninsa suna canjawa, saboda wahayi abu ne mai nauyi. Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, muna saukar maka da zance mai nauyi. Shi yasa idan annabi yana kan doki ko jaki ko alfadari, in za a yi masa wahayi dokin baya iya ɗaukarsa, sai ya durƙusa saboda nauyi. Idan ana tsananin sanyi ana yi wa annabi wahayi, yanzu za ka ga ya jike da gumi ka shirɓa. Wani daga cikin sahabbai ya ce wata rana ƙafarsa tana kan ƙafata, sai mala'ika ya zo masa aka fara masa wahayi. Ya ce wallahi sai na ji ƙafata kamar ana danna ta cikin ƙasa, kamar ƙashina zai rugurguje. To da idan za a yi wa annabi wahayi yanayinsa yana canjawa. To bayan wannan yanayin ya ɗauke masa, alamar an gama masa wahayin, to sai juyo ya ce da mu ƙulu, ku ce, ma'ana ga yadda za a yi salatin, Allah ya faɗa, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yace wassalamu kama alimtum, sallama ko kuma riga kun santa. Shi ko salati gashi. Salati Ibrahim yana da sigogi iri daban-daban, wannan ɗaya ce daga cikin sigoginsa na kawo mana. To amma dai dukkaninsa a cikinsa akwai ambatan Annabi Ibrahim da iyalansa, da ambatan Annabi Muhammad da iyalansa. Shi yasa ma ake cewa hadisin a salatin salati Ibrahimi, ma'ana wanda a cikinsa akwai ambatan sunan Annabi Ibrahim. To inda matsalar take, mutane da yawa shaidan ya sa musu lalaci da su tsaya su yi wannan salatin, sai su ga an daɗewa ake shi ba a gama ba, bari mu ɗan yi mai sauri sauri. To ka gane shi Allah ba saurin yake so ba, sauri ne ba wajen zuwa, kuma zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Ita ibada mai kyau ake so, ba mai yawa ba mara kyau. Bahaushe ma yake da haihuwar yuyuyu gara ɗa ɗaya kwakwara. Salatan duk da za ka yi wanda ba su ne annabi ya koyar ba, ba za fa ka samu falalar da ake samu ta salati ba, saboda da ya ce ana samun falala yana nufin in an yi nasa salatin. Dan lokacin da ya faɗi falalar nakan babu shi, da haka ba da shi yake ba.
Dan annabi ba zai ce in an yi salati za a samu falala kuma ya zama bai faɗi salatin ba, kuma ya bar sahabbai ya ce musu akwai falala kuma ba aikin da za a samu falalar, ya zama ha'inci kenan. Da haka lokacin da annabi ya ce duk wanda ya mun salati dai Allah zai masa 10, Ibrahim yake nufi. Da haka shi ya koyar kuma shi sahabbansa suka yi. Amma duk wani salati da kake faɗa a yau, lokacin da annabi ya faɗi falalar salati, shi wannan salatin babu shi. Kaga ba da shi ake ba kenan. To amma abin zai baka mamaki, a yau waɗansu sun fito ba kunya ba tsoron Allah suna cewa ma wai na annabin ba shi ba ne, wannan ɗan kwatanan shi ne. Dan in dai ba su ji kunyar su cewa na annabi babu shi ba, to mu kuma ba za mu ji kunyar mu cewa nasu ɗan kwatana ba, digiri ne ɗan kwatano. In dai kana da hankali da tunani a ce ga abin da annabi ya yi, wai kuma a ce ga wani na wani shi ba annabi ba, wai kuma nasa ya fi na annabi. Haba, ina hankalin ɗan adam yake? Kuma a lokaci guda ka ce wai kai ne masoyin annabi, kuma a lokaci guda ka ce kuma annabin ya fi kowa, ta yaya? Ai yadda da cewa annabi ya fi kowa shine ka yadda komai nasa ya fi na kowa, shine ka yadda ya fi kowa. Amma in dai ka yadda cewa akwai na wani ya fi na annabi, to baka yadda annabi ya fi kowa ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya shiryar da mu. To wannan shine. Takarda ta ƙarshe mai tambaya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yace Allah ya saka wa malam da alkhairi kuma ya karɓi ibadunmu, amin. Sai ce ina yin sana'ar POS, to akwai wani mutum muna yin transaction da shi, sai ya nemi in tura masa kuɗi, daga baya sai ya zo in cire daga katin ATM ɗinsa. To bayan service charges da yake bani, musamman idan kuɗin da na tura masa sun ɗauki lokaci bai bani ba, to wani lokaci in ya zo sai ya ƙara min kuɗi. To menene matsayin wannan? Wannan halal ne. Abinda musulunci bai yarda da shi ba shine ka ba da bashi ka ɗora kuɗi cewa za a ƙara maka. In dai bashi ne na kuɗi, to ko silai 5 ka ɗora, ita wannan silai 5 ɗin sunanta riba, haramun ce kuma. To amma idan ka ba wa mutum bashi baka ɗora masa ko silai 5 ba, shi kuma da ya zo sai ya ji daɗi sai ya ƙara maka wani abu, to ka karɓa ba laifi. Wannan shine abin da Bahaushe yake cewa wai dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce khairukum ahsanukum qada'an, fiyayyunku su ne wanda suka fi iya biyan bashi daga cikin ku. To yana daga cikin iya biyan bashi ka biya akan lokaci, ka biya ba tare da ka ja lokacin da hakan zai ɓata wa wanda ya ba da bashin rai ba har ku samu saɓani. Sannan in ka zo biya ka yi godiya kuma ka ɗora tukuici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai aka bashi bashi, in ya tashi biya baya biya daidai da daidai. Idan ka bashi bashin ₦10, in ya zo bayan ya maka godiya sai ce to ga goman ka, ga kuma wannan biyar, Allah saka. To yanzu ko in na zo karɓar bashi gobe za ka hana ni? Kaga ba za ka hana ba. To amma abin da shari'a ta ce kar ka sharɗanta cewa sai an maka ƙari. Amma idan aka ƙara maka ba tare da kai ka nema ba, ka karɓa ka ci, ka ci halal, babu laifi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. A darasin mu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 71 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 72, faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Kuma wannan shine darasin mu na 20 daidai a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya ce wa idh qataltum nafsan, ku tuna yayin da kuka yi kisan kai. Ana magana da su Yahudawa wanda suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, Amma kuma ana goranta wa ‘ya'yanka, ku tuna cikin ni'imomin da muka yi wa iyayenku, wanda wannan ni'imar ita ce ku kuke cin gajiyar ta a yanzu. Qataltum nafsan, kun taɓa kisan kai, faddara'atun fiha, sai kuka rinka ja'in ja game da laifin kisan kan. Wannan ya ce ba ni ba ne, wancan ma ya ce ba ni ba ne. Wannan kamar yadda na gaya mana a jiya shine asalin farkon kissar da muka karanta a jiya. Shi ya jawo Allah ya ce su yanka saniya, kuma suka komo suna ta tambaya, suna ta jan kafa. To a nan Ubangiji madaukakin sarki ya ce qataltum nafsan, kun kashe rai. Bai faɗi ran nan mace bace ko kuma namiji bace, domin lafazin nafsan ko annafsu a larabci yana iya ɗaukar mace, yana iya ɗaukar namiji, kuma yana iya ɗaukar da yawa. Domin Ubangiji madaukakin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kaga nan mace ta shiga, namiji ya shiga, ɗaya ya shiga, da yawa sun shiga. To amma malamai suka ce ran da suka kashe ƙwaya ɗaya ce, sannan kuma namiji ne ba mace ba ne. Domin a gaba aya za ta ce fa qul nadribuhu bi ba'dha, sai muka ce ku daki shi mamacin da sashin jikin saniyar. Inda mace ce sai a ce fa qul nadribuha, sai a ba da lamirin ha domin shine na mace. In kuma da da yawa ne sai a ce fa qul nadribuhum, amma sai aka ce fa qul nadribuhu, ya nuna guda ɗaya ne kuma namiji ne. Ubangiji ya ce faddaratun fiha, sai kuka yi jayayya game da laifin kisan kan. Imam Bukhari ya ce iktalabtum, kuka yi saɓani. To haka ne Imam Mujahid ya faɗa. Haka Aba al-Khurasani da Dhahhak suka ce iktasamtum fiha, sai kuka yi husuma, kowa ya yadda ya karɓi laifin. Wannan shine at-tadaru da aka ce faddara'atun fiha, ai fatadara'atun fiha, sai kuka yi saɓani, kowa ya ki yadda ya karɓi laifin. Wannan yana cewa wannan ne, wannan yana cewa wannan ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, shi ku Allah sai ya tona asirin abin da kuke boyewa. Domin a ka'idar Allah subhanahu wataala duk abin da mutum yake yi ko na alkhairi ko na sharri, watan wata rana sai ya tona shi, ko da ranka ko bayan rayuwarka. Za ka ga mutanen kirki suna yin iya ƙoƙarin su wajen su koya ayyukan alkhairi, amma sai an tona saboda alkawarin Allah ne. To ballantana kuma masu aikata sharri. Ita a duniya in ma alheri ka shuka sai ya fito, in ma sharri ka shuka sai ya fito. Sai dai ganin damar Allah ne ya tona asirin kana nan, ganin damar Allah ne ya bari sai baka nan. Komai Allah zai iya yi, amma dai ka sani ko ba daɗe ko ba jima, duk abin da kake ɓoyewa watan wata rana sai an sani. Shi yasa gwandama ka ɓoye alkhairi, domin idan an fito da shi an sani ba za ka kunyata ba, ba za ka ji ba daɗi ba. Amma in ka ɓoye sharri, to ranar da aka fito da shi kuma sai ka ga ka kunyata, sai ka ga ka kaskanta. To da haka wannan ka'ida ce ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa Zuhair ibn Abi Sulma, ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawan jahiliya, ya ce wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa 'ala an-nas tu'lami. Duk wata ɗabi'a da ɗan adam yake ɓoye ta a duniya, in ma yana tsammanin ba za a sani ba, to wata ran sai an sani. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da cikin dutse mutum yake shiga cikin ƙarƙashin ƙasa, ya je ya ɓuya cikin duhun dare ya aikata wani sharri, watan wata rana sai Allah ya fito da shi sai an sani. In ma alheri ne, watan wata rana sai an sani. Hafiz Az-Zahabi ya kawo tarjamar Ali Zainul Abidin cikin Siyar A'lamin Nubala, ɗaya ne daga cikin jikokin Sayyidina Ali Ahlul Baiti. Mutum ne wanda yake attajiri, yana da kuɗi, amma yana yin iya ƙoƙarinsa wajen ya ga ya ɓoye ayyukansa na alkhairi ka a sani. To yadda yake shine yana da manya-manyan suto da ma'aikata. Idan aka zo aka yi hada-hada ta kasuwanci da rana, idan dare ya yi duk ma'aikatansa za su zo su dawo masa da makullayen suto-suto ɗinsa, a yi sallama kowa ya tafi gida sai kuma gobe. Matansa sai ya sa ƙa'ida a gidansa, kullum dare daga farkon isha har zuwa ƙarfe 3 dare duk mace tana da damar ta zo ta gan shi in tana da buƙata. Idan mai girki ce ta zo a gama duk abin da za a gama, amma 3 tana yi sai su neme shi su rasa. Duk macen da zai aura bisa ga wannan sharaɗin yake aurenta. Zan aure ki amma fa da sharaɗi idan kika tare a gidana to daga ƙarfe 3 zuwa asuba ba ni ba ke, kuma karki binciki me nake yi, ba ruwanki. Kin yadda? Kin yadda, sai ayi aure.
To ashe abin da yake yi, idan dare yayi ya tabbatar sawu ya ɗauke, duk ma'aikatansa sun dawo masa da mukullayensa na sito, sai je ya canja kayansa na alfarma, sai ya sa kayan 'yan dako, sai ya zo ya rinka ɗaukar buhu-buhu na abinci yana bin ƙofar gidan maƙotansa talakawa yana raba musu da gare wani mai. Kafin asuba ya gama, ya dawo ya canja kayansa, ya dawo ya kwanta a shimfiɗarsa. Da haka idan matarsa ta zo ta buɗe ɗaki sai ta ɗauka bacci yake, shi ko ya je ya yi abin da zai yi na alkhairi. To haka yake tsawon rayuwarsa. Talakawa tun ana tambaya, wannan ya fito ya ce, malam, na ga buhun shinkafa a ƙofar gidana da garwan mai, ko naka ne? Ya ce ni ma na gani. To ko na malam wane ne? A ni ma na gani. Tun suna tambaya suka daina tambaya. Kawai kowa idan lokaci ya aka aje masa sai ya ja nasa ya shiga gida, shikenan a cikin sunan wani wake. To amma da Allah yake so ya nuna ba a taɓa gane shi ba, ba yadda ba su ɗana tarkon su gano wa yake wannan alherin ba, amma ya roƙi Allah, Allah ka rufa min asiri, kar ka bari su sani. Kun san yadda aka yi aka sani? Sai da ya mutu. Da ya mutu da aka zo za a yi masa wankan gawa, da aka tuɓe shi sai aka ga bayansa akwai tabo na ɗaukar kaya, kuma an san a cikin arziki ya tashi, a cikin arziki ya mutu, me ya haɗa shi da taban 'yan dako na ɗaukar kaya a kafaɗa? To a ƙa'ida a musulunci idan za ka yi wa gawa wanka, duk abin da ka gani ba a faɗa, shiru ake yi. To su dai masu wankan gawa sun yi mamaki da suka gan shi da tabo irin na 'yan dako, amma ba su gaya kowa ba sai suka yi shiru. To ana nan ana nan, wata ɗaya, wata biyu, abinci sai daina kewaya ƙofar gidan talakawa. To sai fa aka fara tsaigumi, a to ko dai wani ne yake raba abincin nan, kai biri ya kama da mutum, ai tun da ya mutu ba a sake gani ba. To daga nan aka gano shi. Kun ga alheri yake yi, amma Allah bai tashi nuna ba sai bayan ya bar duniya. Shi ya je ya ɗau ladansa, ku kuma masu godiya ku ta kayan ku, oho, ku ta ku kuka je, ko ku yaba ko ku kushe, shi dai wanda ya dan shi ya tafi wajensa. To haka ne kuma aikin sharri in kana yi, wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai ya bayyana. Wannan shine faɗin wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah sai fa ya tona asirin abin da kuke boyewa. Ma kuntum taktumun ɗin nan zai iya ɗaukar alkhairi, zai iya ɗaukar sharri, domin na kira ce, an gane ko? Da haka na kira ce ta umu, za ta iya ɗaukar alheri ne Allah zai bayyana, sharri ne Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce da su waɗannan Yahudawa da suka yi kisan kai, ku je ku daki jikin mamacin bi ba'dihha, da wani shashin ita saniyar. Kalmar bi ba'dihha damir ya'udu ila al-baqara, an gane ko? Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa la bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tu'marun qalu ud'u lana rabbak yubayyin lana ma lawnuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un lawnuha tasurru an-nazirin qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamuhtadun. To shine fa qul nadribuhu bi ba'dihha ay bi ba'd al-baqara, sai muka ce ku daki jikin mamacin da wani sashi na ita saniyar. To a nan malamai suka ce kowane sashi suka daka mamacin zai tashi. To wannan shine isa da iyawa ta Ubangiji. A madadin Allah ya ce ku dake shi da zuciyar, to kaga wani sai ya ɗauka cewa in ba da zuciyar aka daka ba, ba zai tashi ba. To a nan a madadin wani ya fahimci ikon Allah ne sai ce a'a, ba Allah ne ya tayar ba, zuciyar saniya ce, a jikinta akwai wani sinadari na kaza na kaza, ita ce ta tayar. To amma saboda isa sai Allah maɗaukin sarki ce ko ma ina ne na saniyar ku ɗauka ku je ku dake shi da ita. In ka daka da kunna zai yi, in ka daka da jelar zai yi, kai inda kofatan ma ka daka zai yi, domin dukkaninsa ba'adha shashi ne na ita saniyar. To da haka sai suka je suka daka din, kuma shikenan sai mamacin ya tashi. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce hadha al-ba'd ayyu shay'in kana min a'ba'i hadhihi al-baqara. Wannan ba'd da Allah yake fa kul nadribuhu bi ba'dha, ku daki jikinsa da shashin saniyar, ya shafi kowane shashi na ita saniyar. Yace fal mu'jizatu, domin mu'jiza hasilatun bihi, za ta yi aiki da wannan. Wa kharqul adati bihi ka'inun, Kuma saba wa abin da al'ada ta sani din, in an yi hakan zai faru, kuma sai aka yi, sai abin ya faru. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tabbatar da wannan mu'jiza a hannun Annabi Musa ta raya wannan mamaci da ya mutu ko aka kashe shi ta hanyar dukansa da sashen jikin ita wannan saniya. To da haka malamai suka ce wannan ɗaya ce daga cikin mu'jizozi da Allah Maɗaukakin sarki ya gudanar da su a hannun Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To sannan malamai sukan ce wannan ɗaya ne daga cikin wajaje da Allah ya buga samfur na yadda zai raya matacce bayan mutuwa, wanda wannan yana nuna mana cewa lallai za a yi tashin alkiyama. A nan mutum ɗaya ya mutu kuma Allah maɗaukin sarki ya tada shi. Ubangijin da ya iya tayar da matacce ɗaya zai iya tayar da dukkanin matattu, domin ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Da halittar taku da tayar da ku bayan mutuwa ai kamar rai ɗaya ne, domin wanda ya yi wa ɗaya rai zai iya wa da yawa rai, wanda ya iya tada ɗaya zai iya tada da yawa. Da haka Allah ya buga samfuri da guda ɗaya don mu gane cewa yana da iko, kuma wannan ikon nasa zai iya karaɗe komai da komai, ko ina da ko ina. To sannan kamar yadda Allah madaukakin sarki ya cika ayar da ita, ya ce kazalika yuhyillahu al-mauta, irin haka ne Allah zai rayar da matattu ko yake rayar da matattu. Daga rai ɗaya sai sauran rayuka su tashi, haka nan daga rai ɗaya in ta mutu sauran rayuka sai su mutu. To haka nan Allah madaukakin sarki zai rayar da matattu a ranar gobe kiyama. Wa yuriikum ayatihi, kuma ubangijin ku yana nuna muku ayoyinsa, la'allakum taqiluna, dan ku yi hankali, dan ku fahimce shi, ku gane ikonsa da iyawarsa da isarsa da kuma cancantarsa da bauta subhanahu wata'ala. To sannan kamar yadda na faɗa mana, malamai sun ce a waje biyar Allah subhanahu wata'ala cikin suratul baqara ya kashe ya raya, duk dan ya nuna mana tabbacin zuwan tashin alkiyama. Wannan shine waje na biyu. Waje na farko ya gabata a baya, wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Kaga nan mutuwa ce a duniya aka yi ta, kuma Allah ya tada matattun a duniya. Waje na biyu shine nan, fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Waje na uku su ne alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Waje na uku, aw kalladhi na huɗu, aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Waje na biyar shine wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. To da ka Allah ko sau ɗaya ya nuna maka samfuri na zai yi abu, ya nuna zai yi, to amma ya nuna har sau biyar ya nuna abin yana da matuƙar muhimmanci. Da haka batun tashin alƙiyama yana da matuƙar muhimmanci, ya shafi kowa da kowa, kuma abu ne wanda da yawa daga cikin mutane sun yi musunsa, shi kuma Allah dan ya tabbatar da shi ya yi ta nuna alamomi, sannan ya yi ta kafa hujjoji da dalilai. Sai Allah ya ce
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah yake thumma, sannan duk bayan haka, domin al'aqafu bi thumma yaqtadi tartiba wat tarafi, bayan duk wannan abin da ya faru kuma qasat qulubukum, sai zukatanku suka kekashe, ma'ana a madadin ku yi imani, a madadin ku yadda, a madadin ku rusuna, kuma duk sai kuka ke. To wannan yana daɗa nuna mugunyar halayensu, domin ba su saba wa Allah ba sai bayan hujjoji sun bayyana, ba su saba wa Allah ba sai bayan dalilai sun bayyana. To wannan yake nuna mutumin da ya yi laifi bayan ya sani yana da bambanci da wanda ya laifi alhalin bai sani ba. Shi yasa sau da dama Allah idan zai kushe mana Yahudawa cikin abin da yake gaya mana na miyagun ayyukansu, ba su saba masa ba sai bayan suna da ilimi. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Shi yasa Allah yake wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim.
Kar ku zama kamar waɗanda suka kafirce, suka ƙi bin gaskiya bayan dalilai sun zo musu. To kaga ashe akwai bambanci kenan, akwai wanda ya kafirce akan wanda ya kafirce ko ya saba wa gaskiya alhalin babu dalili ko dalilin bai zo masa ba. Da haka Allah yake thumma, sannan bayan haka, qasat qulubukum, sai zukatanku suka kekashe, fahiya kal hijara, suka zamo kamar duwatsu ta fuskar kekashewa. A nan malamai suka ce zukatansu sun kekashe, Allah ya faɗa amma bai faɗi dalilan ba a zahirance a nan, sai dai a wasu wajaje. Waɗansu malaman suka ce a ai a nan ma an faɗi dalilin kekashewar zuciyar, ƙin aiki da suka yi da hujjar da ta bayyana gare su, ƙin aiki da ilimin da suka yi wanda ya bayyana gare su, shi ya jawo kekashewar zuciyar. Amma a wani waje Allah madaukin sarki ya sake fito da abin ƙararra fili dan a fahimta, ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Saboda warware alƙawarrukan da suke wanda Allah madaukakin sarki yayi da su, na su yi kaza in yi musu kaza, ko yayi musu kaza su kuma su yi kaza. Allah ya ce la'annahum, sai muka tsine musu, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka kekashe. A wata ayar Allah ya ce a'a, ɗaga musu kafa da nai tayi ne tsawon lokaci ban kama su da azaba ba, shi ya ja suka kekashe suka kangare. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Da ka tsawon lokaci na haƙurin da Allah ya tayi da su shi ya ja suka kangare, sakamakon saba masa da suke yana haƙuri, saba masa da suke yana jinkirta musu. To sannan Ubangiji ya ce fa hiya kal hijara, zukatan nasu ta fuskar kekashewa kai ka ce duwatsu ne. To a nan malamai suka ce an yi abin da a ilimin balaga ake kiransa da at-tashbihul mursal, at-tashbihu al-mujmal, kai at-tashbihul mujmal. Tashbihul mujmal shine a ambaci adatu tashbihi amma a shafi wajhu shabahi. Yadda zancen yake asali, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati fi salaba. Zukatanku sun kekashe bayan abin da ya faru ya faru, kuma kekashewar tasu sai suka kama da dutse. Ta wace fuska? Ta fuskar sandarewa. Domin dutse yana da ɗabi'u da yawa, to amma ɗabi'ar da ake so a kamanta zuciyarsu da ita da dutse a nan ita ce taurarewa. Da ka zuciyarsu ta taurare irin taurarewa ta dutse, tare da cewa shi kansa dutse ɗabi'a ba ɗaya ke gare shi ba, yana da ɗabi'u mabambanta. Ba irin halitta ɗaya Allah Maɗaukakin sarki yawa dukkanin duwatsun duniya ba, ko mu a ganin ido muna ganin su da bambanci, kamar yadda mun faɗa a wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa rafa'ana fawqakum at-tura. An gane ko? Kalmar at-tur kaga ta sha bamban da kalmar aljabal, wa izna taqana aljabal, ya nuna at-tur naw'un min al-hijara wal jabalu naw'un min al-hijara. Ɗuru wani nau'i ne na wasu duwatsu, jabalu ma wani nau'i ne na wasu duwatsu. Kamar yadda mun faɗa a can wani lokaci wajen karatu, aka ce aljabal dutsen da baya tsiro, amma at-tur dutsen da yake tsiro. Shi yasa a nan wajen kalmar ɗuru Allah bai ce ba iltaqana, amma a wajen jabalu sai ce iltaqana aljabala wa izna iltaqana aljabal wa izna taqana aljabala, yayin da muka jijjigo dutse muka tumbuke shi. To ba a jijjigo a tumbuke sai abin da ya kama ƙasa. So da haka dai duwatsu suna da ɗabi'u daban-daban. Akwai dutsen da zaka ga dutse ne amma yana marmashewa, kila taru ne na ƙasa ya ba da shi. Akwai kuma dutsen da zaka ga shi dama haka Allah ya yi shi a cure, baya gaba baya baya. Akwai kuma dutsen da zaka ga haka Allah ya yi shi amma kuma yana iya ƙara girma ta sama ko ya ƙara girma ta ƙasa. Yanzu kaga a Kano muna da dutsen Dala, muna da dutsen Goron Dutse, duk dutse muke ce musu, amma ba kamar ba dutsen Zuba, ba kamar dutsen Kwatarkwashi ba, ba kamar dutsen Zuma Rock ba. Kalar su daban-daban duk da sunayen su dutse dutse, ɗabi'ar su daban-daban duk da sunayen su dutse dutse. To da haka Ubangiji ya ce fahiya kal hijara, zukatan ku sun yi kama da duwatsu ta fuskar kekashewa. Sai Allah madaukakin sarki ce au ashaddu qaswa, kai ma zukatan naku sun fi dutsen kekashewa. Lafazin au a nan wasu malamai suka ce littanwe, ma'ana yadda dutse yake iri daban-daban, to kuma zukatan naku da suka kekashe ba iri ɗaya suka zama ba, sai suka zama iri daban-daban. Domin ko kafirci ba iri ɗaya ba ne ba, wani kafircin ya fi wani. Akwai alkufurul asgar da kuma alkufurul akbar.
Da haka kafirin da kafircinsa ya kai ƙololuwa ta fuskar kafirci, zuciyarsa ta fuskar ƙeƙashewa ba ɗaya take ba da ta kafirin da bai kai shi ba. Da haka sai wasu malamai suka ce auɗin a nan littanwi, ma'ana wani nau'i daga cikin ku zukatansu sun kai kaza ta fuskar ƙeƙashewa, wasu kuma abin bai kai haka ba. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, auɗin bi ma'ana bal, bari ma ai ƙeƙashewar zukatan ta ma fi ta dutse, domin suka ce au tana zuwa imma littanwi wa imma lil idrab bi ma'ana bal, kamar yadda Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Kaga aw a nan litanwi, ko wancan ko wancan ko wancan. To sannan kuma au tana zuwa da ma'anar bal, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun bi ma'ana bal yazidun. Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah aw ashadda khashya, ay bal ashadda khashya. To da ka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lalle daga cikin zukatan naku akwai ma wanda suka fi dutse ke kashewa, ko kuma wasu tasu ta fi dutse ke kashewa, wata kuma tasu bata kai ta dutsen ba. To sai Allah zai bayyana mana nau'ukan duwatsu da ɗabi'unsu dan mu gano ko zukatan nasu nau'i ne daban-daban da kuma ɗabi'u daban-daban. Sai ce wa inna minal hijarati, lalle daga cikin duwatsu lama yatafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda korama take iya bulbulowa ta jikinsa, ma'ana akwai dutsen da zaka ga yana fitar da ruwa. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un duwatsu, kamar yadda a baya wa in istasqa Musa li qaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajara fanfajarat min husnata asharata ayna. Da haka wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wa inna minha, daga cikin duwatsu lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai wanda yake tsatsagewa sai ruwa ya fito daga cikinsa. Wancan a ɗabi'arsa ce ruwan yake fitowa daga jikinsa, wannan kuma ƙarfin ruwan ne yake sa ruwan ya tsaga shi ya fito. To da haka duwatsun suna da bambanci, ko da kowanne yana ba da ruwa, to amma akwai wanda haka Allah ya yi shi ruwa ya fito daga cikinsa, ba ƙarfin ruwa ne ya fasa shi ba. Akwai kuma wanda ƙarfin ruwan ne yake zuwa ya fasa dutsen har ya fito da kansa. To shine lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Wa inna minha, daga cikin duwatsu lama yahbitu min khashyati Allah, akwai wanda yake rushewa saboda tsoron Allah. Ma'ana idan an masa wa'azi, an gargaɗe shi, an tunatar da shi, yakan tasirantu har kaga ya fashe ko ya rushe ko ya dagargaje. Shine Allah yake law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Haka Allah yake falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kaga dai lama yahbitu min khashyati Allah. Sai Allah ya ce wa man lahu bighafilin amma ta'malun, kuma ku sani da dai Allah ba marabkani ba ne gaburan abin da kuke aikatawa. Ma'ana duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani. To Allah ya ce maka na san abin da kake yi, ma'ana ka shiga taitayinka, ma'ana zan maka hisabi a kai. Domin in dan kawai ya ce ya sani ne ba wani abu da zai biyo baya, malamai suka ce to ai abin da ya yi amfani ba. Abin nufi na sani kuma zan yi maka hukunci a kai, na sani kuma ina rubutawa, na sani kuma zan bincike ka a kai. To wannan shi ne. Da haka a cikin ayar akwai wani nau'i na tsoratarwa da kuma gargaɗi da jan hankali. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Za mu tsaya a nan saboda Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan majalisi namu a yau da shugabanmu, jagoranmu a Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Afirka baki ɗaya, wanda yake ya kawo mana ziyara a wannan rana don ya ga kulawa ko don ya waiwayi kiwo da amana da Allah madaukakin sarki ya dora masa. Domin kamar yadda kuka sani, waɗannan tafsirai ga baki ɗaya ana gudanar da su ne ƙarƙashin jagorancin wannan uwar ƙungiya tamu mai albarka, wanda kuma shi ne Allah ya ɗora wa nauyin jagorancinta a wannan lokaci. Muna fatan shugaba kamar yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma muna fatan wannan shugabanci da Allah Maɗaukakin sarki ya danka masa Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai da kuma ikon kulawa. Ba tare da bata lokaci ba zan miƙa abin magana zuwa ga shugaba don ya albarkace mu da kalamai masu tsada a irin waɗannan kwanaki masu albarka. Shugaba fal ya tafaddal mashkuran ma'ajura. Eh, nan ya kamata mu baka alaga sala sai yaki. Na
وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai na wannan majalisi mai albarka, wannan masallaci da sauran al'umma da suka taho daga ko'ina don jin wannan tafsiri, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddara mana ziyara ga wannan majalisi mai albarka a wannan yammaci azumin Ramadan 22, hijirar manzo Allah shekara 1445. Ina fata yadda wannan babban malami namu Sheikh Lawan Abubakar yake gabatar da wannan tafsiri tare da sauran mahalarta, ina addu'a Allah shi ƙara mishi jagora ya sanya albarka da yawa. Kuma dole in jinjina wa Sheikh Hussein Zakariya, wanda shine asalin wanda ke gabatar da tafsiri a wannan wuri mai albarka, irin gwagwarmaya da ƙoƙari da ya yi na riƙe wannan majalisi shekara da shekaru yana gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka, ce tun kafin a sake ginin masallacin har zuwa kasancewarta a wannan lokaci shi ke gabatarwa. Kasancewar ɗabi'a ce mai kyau da wannan ƙungiya mai albarka ta ɗauko na sanya maluma daban-daban wani lokaci domin a samu ƙaruwa da fa'idantuwa da irin hikimomi da ilimi da Allah ya ba wa wasu daga cikin maluma, ba wai don waɗanda muke da su ba za su iya gamsarwa ko isar da saƙon da muke da shi suke ake so a isar ba, sai dai don kawai wata hikima da Allah ya ba wannan ƙungiya na tsare-tsaren wa'azi. Yau wannan malami yana wannan wuri, wannan na wancan wuri, sai ga an samu canji tanawu kamar da yake bayani yanzu, an samu ci gaba, an samu nasarori. Duk wanda ke bibiyan mu a wannan ƙungiya kamar shekaru 35, 40 a baya, idan ana wa'azuzzuka akan je a yi wa'azi na ƙasa a haɗu duk maluma a cikin gari guda. Amma yanzu Allah madaukakin sarki ya ba mu wani fikira cewa idan za a yi wa'azin ƙasa za mu je Abuja misali, za a shigo gari tun ranar Alhamis, Juma'a mu sanya dukkan malamai akan masallatan Juma'a da ke Abuja da yankinta. Kenan wa'azin ba kawai a Abuja za a yi ba, har Gwagwalada, har sauran area council da suke nan, duk inda muke da masallacin Juma'a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, wanda mun yi rijista ya zuwa yanzu akwai masallatan Juma'a saboda 10,000. Akwai kuma masallatai na kamsu salawat wanda ake sallah sau biyar a rana sama da 70,000, wanda duk suke ƙoƙarin tsayawa a karantar da mutane ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. To idan aka ɗauki maluma aka ce an shigo jiha guda, an raba masallatai, malamai kana iya samun malamai 200, 300 sun iya zuwa masallatai daban-daban sun isar da saƙo a cikin wayannan kwanaki. Sannan tsakanin magrib da isha a duk masallaci a yi program da za a karantar da mutane. Sannan washe gari da safe a yi wa mata wa'azi a wurare daban-daban. Sannan in dare ya yi a sake dawowa headquarters, duk malaman da suka je ƙauyuka da local government a zo a haɗu a yi taujihin su, a nuna musu abin da ya kamata a yi, a zaɓi waɗansu maluma kuma su aiki da saƙonni. Irin wannan canji ne gagarumi da aka samu na ci gaba. Ba kawai an tsaya a birane ake wa'azin ba, ana shiga ƙauyuka, local government, har inda ba ma hukuma za ka samu al'umman mu suna nan ana isa da sako na Allah subhanahu wataala. Irin wannan structure da wannan ƙungiya Allah ya taimake mu ya azurta mu, abu ne wanda kowanne daga cikin musulmi ahlus sunna zai yi murna ya farin ciki, domin babu inda za ka je ka samu Ana karantar da mutane abinda Allah yake so a karantar, qala Allahu qala Rasulullah, irin wa'annan majalis na ilimi na karantarwa. Akwai wasu mutane wanda in sun zauna suna karantarwa, ƙoƙari suke su nuna mutane girmansu da ainihin wato waliyansu da waɗansu shehinansu, a kalli girmansu, a kalli darajarsu. Amma duk inda majalis na Ahlus sunna suke, ƙoƙari suke su gwada maka matsayin Allah da matsayin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a shi. Qul innama unzirukum bil wahyi, kenan a muku wa'azi da wahayi, wahayin nan na alqur'ani, wahayi na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ya gwada mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ana da kyakkyawan koyi wurin rayuwar manzon Allah. Yaya manzon Allah ya sallah, mu yi sallah irin na manzon Allah, shine ma'ana Ahlus sunna. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Yaya manzon Allah yayi aikin haji, kudu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurin manzon Allah. Saboda haka Ahlus sunna ƙoƙari suke yi su ƙara kusantar da kai ga Allah da manzansa, ba wai ka ga girman su, ba wai ka ga tunanin. Shi yasa in an taɓa su ba mai ƙoƙarin ya tsaya don ya kare wani malami. A'a, in kana so ka ga kushin Ahlus sunna, a taɓa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole su tashi su ga cewa sun ba da wannan kariya. To irin wannan karantarwa, duk mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da samun kansa ƙarƙashin irin wannan wurare, to ya ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala. Don haka da yawa daga cikin al'umma suna ƙara samun ci gaba da canjawa da ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, rayuwarsu ya canja. Sannan Allah ya mana tagomashi da kuma wasa'il daban-daban na da'awa. Tunda Allah ya kawo mu shugabanci yau sama da shekara 10 ko 10, daga nan muka asasa Sunna TV tare da haɗin gwiwa na ɗan uwa Dipute Sale. Yau Sunna TV nan har ma mun mata take sunna daga gidan kowa. Duk inda ka samu za ka samu ana karantar da mutane daga irin wannan mimbari, wannan karantarwa. Yanzu akwai wanda da ba shi da alaƙa da Ahlus sunna, bai san ba menene ƙungiyar Izala ke ciki ba, amma ta hanyar wannan kafa ya soma fahimtar menene manufar wannan al'umma. Muka zo muka yi Manara TV, ita ma tana isa da saƙo yadda ya kamata. Allah ya taimake mu ƙarƙashin wannan akwai su Wisa da Hausa TV, a Sunna TV akwai Kano, akwai kuma Sunna TV ɗin. Duk dai ta ko'ina akwai hanyar da ake isar da saƙo da harshen da za ka iya ganewa. Da haka ya ku al'umma, babu abin da muke nema kamar ci gaba da ba da haɗin kai da addu'o'i wa waɗannan jagorori, waɗannan maluma, ƙoƙarin da suke yi wurin karantar da al'umma. Yau a ƙasar nan an shigo wani zamani kafin Ramadan an shiga wahala, ƙasa tattalin arziki na nema ya ma shiga cikin wani hali, tsaro gashi nan, amma al'umman nan maluma suka yi ta kira ga mawadata, za mu shiga watan azumin Ramadan, Allah yana son a taimaka. Qur'ani ya ce faqqu raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqarba aw miskinan za maqarba, a tallafa wa marayu, a tallafa wa masu rauni. Da yawa daga cikin mawadata sun ansa irin wannan kira, an yi ta sadaka cikin ƙasa. Saboda haka irin wannan sakamakon wa'azi ne. Akwai masu ganin cewa bai kamata ma a ce waɗansu sun tafi umra a irin wannan lokaci ba, saboda ana cikin yunwa, ana cikin wahala. Amma duk da kafin mutum ya tafi umran sai da ya tanadi, ya yi sadaka, ya yi abin da duk zai iya yi, ba ka hana shi kuma zuwa ya yi ibadarsa tunda Allah ya ba shi hali. Kenan ya yi abin da ya kamata a gida, kuma ya je tsakaninsa da Ubangiji ya yi ibada a gwargwaron hali. Don haka wannan sakamakon karantarwa ne. Al'ummarmu da yawa da sallah ma ba a kula da shi ba. Yau in ka shiga masallatai za ka samu masallatan a ciki ana sallah, kai ka ce kana Maka ko kana Madina, yadda ake gyara masallatai. Wannan sakamakon karantarwar da Ahlus sunna suke ta ƙoƙarin sanya wa mutane ƙaunar Allah, ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda haka muna addu'a wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka, wannan tafiya Allah ya ƙara sanya wa abin albarka, Allah shi ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantarwa. Sai dai malaman su ma ba ma'asumai ba ne, ana iya ganin su da kuskure, sai a ba su uzuri. Duk lokacin da ka tsaya kana yi wa shugabanka, kana yi wa shugabanninka, malumanka addu'a, Allah ya ƙara musu Himma da nutsuwa da ƙoƙarin aiki da abin da suke karantarwa, to in kana musu addu'an, kai ma sai Allah ya sanya mala'ika ya ce walaka bi mithli, abin da kake nema wa wani ko kake wa shugabanninka, kai ma Allah ya maka. Shi yasa yi wa shugabanni addu'a wajibi. Kada ka ɗauka wani ƙeta za ka yi kanka ko kuma ayan da mishi addu'a kamar na taimake shi. In ka ɗauki ƙasar Saudi Arabia, ina da wahala liman ya hau huɗu ba har ya gama bai yi wa ƙasarsa da shugabanninsu addu'a. Amma ƙwaƙwalwar tunanin waɗansu daga cikin al'ummar, idan da malami zai tashi yanzu ya yi wa gwamnati addu'a, ya yi wa shugabanni addu'a, sai a ɗauka wani abu aka bashi. Alhali kai kana son ka zauna lafiya a ƙasarka, shugabanka kuma kana son ya zamanto da kirki. Fudail ibn Iyad cikin magabata mutum ne jarumi na ƙwarai cikin maluma madagarta. In ka ɗauki tarihinsa, kafin ya zamanto mutumin kirki ɗan ta'adda ne, yana tare hanya. Ya ce aya ɗaya ta Ƙur'ani mai girma ya canja shi, aya guda. Kenan wa'azi na iya canja mutum ɗan ta'adda ya zai da shi mutumin kirki, kuma a sahu na gaba wurin canja sauran al'umma. Yanzu da za ka je wurin likita ya auna ka, ya ce hawan jini, sai ya baka maganin hawan jini. Jinin na karuwa bai sauka ba. Kai ka san da yake damun ka, wani kila damuwa na cikin zuciya, wani abu ya same ka wanda likita duk bai ba da magani ba za ka warke. Amma da za ka ji wa'azi akan wannan ɗabi'a, girman kai ko hasada ko wani ƙyashi ko wani damuwa, aka yi maka wa'azi sai ka ji jinin ya sauka, ka samu lafiya, saboda an daɗaɗa ma. Akwai wani ba zai iya kwanciya ba sai ya sha ƙwaya sannan ne, saboda shi kaɗai san damuwarsa. Wani babban mutum a ƙasar yana gaya ni ce ya kasa bacci. Na ce me hana ka bacci? Ya ce wallahi balance ɗinsa kawai aka nuna mishi sai ya gane ya shiga tashin hankali. Na ce nawa ne balance ɗin? Ya ce ba zai faɗa ba. Ƙarshe dai muna raha sai ya ce wallahi da ya ga account ɗinsa yana rabin naira miliyan 100 sai ya shiga tashin hankali. Naira nawa? Miliyan 100. Yana ganin talauci ya so makama shi. Na ce to kaga akwai rashin gode wa Allah. Akwai wanda tun da zo duniya bai taɓa riƙe naira miliyan 1 ba, ba miliyan 1 ba. Akwai wanda in ka bashi naira 100,000 tashin hankali ya same shi. A ƙasar nan akwai wanda na sani bai taɓa riƙe naira 10,000 ba. Wani ɗan uwansa ya mishi hanya, shekaru ya kai 30 ko fiye da haka, a lokacin aka yi mishi hanya ya samu miliyan 1. Ya je banki za a ba shi miliyan 1. Manajan banki ya ce to yanzu ya kake so? Kana da akawun? Ce shi tun da yake bai taɓa buɗe akawun. To ya za a yi? Ce miliyan 1 ba zai tafi a wannan lokacin. Ya ce amma manajan to zo in je nuna maka yadda kuɗin ka yake. Aka tara miliyan 1 a strong room, aka buɗe, aka ɗauke shi, aka leƙa, ya gani. Tun lokacin kun ga ba a yi 1000 notes ba, ba wasu tun a wancan lokaci masu denomination ƙanana. Ya ga kuɗi a jere, to wannan gaba ɗaya daga nan zuwa can su ne miliyan 1 kuɗin da kenan. Ya ce nawa ne? Ya ce miliyan ce. Da ya fito sai ya riƙa nawa? Miliyan, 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 miliyan. Kun sa abin da ya faru? Da haka kwakwalwar ta tafi. Ya taɓa gani. Ƙarshe wannan shine sanadiyyar mutuwarsa. Akwai wasu cikin bayan Allah wanda Allah ya ce, manzo Allah ya ce da Allah zai azurta su, dalilin azurtawa sai su kama cewa Allah. Akwai waɗansu kuma Allah ya ga arzikin shine alkhairi gare su, za su iya ci gaba da bautan Allah, sai Allah ya ba su haka. Saboda haka dukiya da ka gani, Allah madaukakin sarki ya bayar ne kawai don mu jarraba ku ji Allah. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala, waye da aiki da ƙwarai. Don haka sai kenan cikin magabata Fudail ibn Iyad mutumin kirki ne, amma kafin ya zama mutumin kirki dan fashi da makami. Sai Allah ya sanya min sha'awar wata baiwar Allah, yana ƙoƙarin binta. Garin hawa ya bita sai ya ji wani na karatun Alqur'ani, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala. Yanzu ma da ya karanta mana wannan aya.
Wannan aya da ya ji Allah na cewa shin lokaci bai yi ba ne ga masu imani zukatansu ya samu nutsuwa da alƙur'ani su tuba su gyara ayyukansu? Kawai sai ji zuciyarsa ya kama tabarɓasa yana ce wallahi lokaci yayi, wallahi Allah na tuba, Allah na tuba. A sai ga wata tawaga can kuma ita ma ta shirya za ta tashi ta yi tafiya irin karaban da ake tafiya a wancan zamani, amma tsoronsu shine Fudail yana hanya, in mun tashi zai tare mana hanya ya ƙwace mana duk dukiyoyi. Saboda haka ana ce yanzu ya fito, a yanzu bai fito ba, a mu kwana lokaci. Alam ya ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Lokaci bai yi ba ga mai imani zuciyarsa ya nutsu da alqur'ani ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Yace yanzu ni ba ake wannan tanadi, to ya Allah daga yau na tuba. Tun daga ranar ya tuba ya zama mutumin kirki, ya koma Makka, ya zama bawan Allah, ya koma karatun addini, har ya zama to abin misali. Sai a kira shi a ce Imam Fudail ya ce yanzu za a ba da magana ne akan abin da zai zama to alkhairi ga al'umma. Yana cewa da ina da wata kalma guda na addu'a da in na yi Allah zai karɓa, ya ce ba zan yi wa kaina ba, sai in yi wa shugabana, in ce ya Allah ka shiryi shugabana, domin idan na samu shugaba na ƙwarai, aminal bilad wal ibad, ƙasata ta zauna lafiya, bayan Allah sun zauna lafiya. A sai in kana yi wa shugabanka addu'a ba wai shi kake yi wa ba, kanka kake yi wa. In ya lalace ka tsine mishi albarka, tsinewa zai komo kanka har yanzu, domin sai kai ta tsinewan shi ba ruwansa, yana cikin kwanciyar hankalinsa, yana gani yana samun mulkinsa, yana kaza yana kaza, bai damu ba in an gama ba EFCC ba ko ai ko saboda EFCC za ka yi a kai shi, baya zama mishi wani aya. To a sai in kai addu'ar Allah ya shirya da shi, Allah ka sanya mishi tausayi, Allah ka yi amfani da shi, tattalin arzikin mu ya Allah ka farfado, ya Allah yadda ake zubar da jinin mu ake mana kaza, ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Manzon Allah ya kalli ɗakin Ka'aba ce kina da girma da daraja da kima, amma mumini guda ɗaya tak ya fi ki daraja a wurin Allah. Kai addu'a Allah ya sa dalilin shugaba ya shirya, Allah ya tsare mana jinanenmu da ake zubarwa. Muna da buƙata ko ba mu da buƙata? Muna buƙata. Kuma manzo Allah ya ce in sun yi muku kaza ku yi haƙuri, in kun yi kaza ku yi haƙuri, in kun yi haƙuri lokaci na zuwa sai Allah ya hutar da ku su. Ku ta addu'a. Saboda haka ƙasar ka na buƙatar addu'a, kai ma kana buƙatar addu'a, ƴaƴanka na buƙatar addu'a, sai an samu shugabanci da ƙwarai. Yau ƙasar nan muna da population more than 200 million. Idan aka ce Najeriya ta watse, wace ƙasa ce take iya ɗaukar? Babu ta. A sai shi yasa ita kanta gwamnati dole ta ji tsoron Allah, ta yi abin da za ta iya na adalci don riƙe al'ummarta, don a zauna lafiya. Shugabancin ka yi albarka shine al'umma zamanto cikin walwala. Kowane shugaba zai zo gaban Allah a ɗaure, ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. Ya ji tsoron Allah, amana aka ba shi, ya ɗauki alƙur'ani ya rantsu. Ballantana ma a ce gwamnatin mu irin ta yau wanda da addini kusan ta zo. So dole ka ji tsoron Allah, ta yi abin da ya kamata. In ta yi abu mara kyau, da za a yi wani abu mummuna a wannan gwamnati za ta to muslim muslim kenan, za a mana izgili da shi. A sai su ya kamata su ji tsoron Allah, kada su yadda a yi wa musulmi gori saboda sun yi abu mara kyau, saboda musulunci da musulmi sun musu gata. Da ba a samu wannan kujera ba, da musulunci da musulmi na shan gori. Amma da Allah ya ba mu, to ya kamata mu gode wa Allah. Su kuma su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata, su cire mana kitse a wuta. Mu kuma mu taya su da addu'a, ya Allah ka san yadda muka zaɓe su, ya Allah ka sa a ji kunya, Allah ka sa ka gama lafiya, Allah ka shirye da su, Allah ka yi kaza. In kai wannan ka sauke abin da ke kanka, kuma in sun zama na ƙwarai kai ka ci riba, su sun ci riba, baka faɗi. Saboda haka yi wa wani addu'a yayin da kake mishi, kai ma sai Allah ya sa a maka addu'a, kuma ba sai an biya ba, ba sai a ce to za a yi addu'a to a kawo kuɗi ba. A'a, ai addu'an ma ibada. Shi yasa Allah ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba don addu'a kuma da Allah ba wani. Kuma innal ladina menene Allah madaukakin sarki yana ce innal ladina yastakbiruna ko an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhil. Masu girman kai ba su addu'a, za su shiga wutar jahannama suna kaskanta. Dole addu'ar ibada, addu'a wa mukhul ibada.
Addu'a wajibi ne. Saboda haka ya koyan uwa, irin wannan majalisi zai ƙara kusantar da kai da Ubangiji, ya ƙara sanya maka nutsuwa. To idan muka gama Ramadan, bayan Ramadan wani riba, wani tsaraba muka samu? Yanzu ga muna duk cikin masallaci, ga karatu muna ɗiba. Shi malami mai fassara da mai jan baki da masu sauraro, dukkanin mu bayan Allah, al'alim wal muta'allim sharikani fil khair, suna tare a cikin lada. Ni ma in yi ƙoƙari in yi aiki da abin da ke karantarwa, kuma da na karantar da ku, ku yi ƙoƙari ku yi aiki da shi, sai in samu lada. To ana ganewa Ramadan darasin da ka samu a ciki babba shine kada ya zama a Ramadan kawai kake bautan Allah, bayan an gama Ramadan shikenan kuma a koma sharholiya. A'a, malamai suka ce ana gane cewa ibadan da kai a Ramadan Allah ya karɓa shine bayan Ramadan ka zama mutumin kirki, ka biyo da ayyuka na ƙwarai. Ana gane cewa ba ka yi gamakatar ba, wane alama ya nuna Allah bai karɓi ibadarsa ba, an gama Ramadan ya koma ya zama to tantirin shedani, abinda da baya yi ko abin da da yake yi mummuna yanzu kuma ya ci gaba da, ko abin da da ba a san shi da shi ba yanzu kuma a gan shi ya koma ya zama ba mutumin kirki, alama ya nuna ibadarsa ta kyau. Shi yasa sabon manzon Allah in an gama Ramadan sai sun yi wata 6 suna ce ya Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana ibadar da muka yi cikin Ramadan. Kar ka yi tinkawo kayi sallar dare, kayi tarawih, kayi tahajjud, kayi azumi, kayi sadaka, kayi kaza. A'a, bayan Allah na ƙwarai su ne wallazina idza menene yutuna ma atau wa qulubuhum wajila.
فعلوا فاحشة.
Sun yi abin da suka yi amma zukatansu na cikin jin tsoro ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Yutuna ma atau. Kenan baka da garanti ko an karɓa ko ba karɓa ba. Shi yasa kai ta rarrashin Ubangiji dan ya karɓa. A ai alhamdulillah na yi kaza. A'a, eh alhamdulillah, amma Allah rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana, domin ai ya cancanci a bauta mishi saboda shi ya halice ka. Saboda haka don ka yi bautan kuma ba za ka yi wa Allah gode ba. Saboda haka wajibi ne mu tararrashin Ubangiji Allah ya karɓa mana. To abin da za mu samu na tsaraba Ramadan shine mu ƙara zama mutanen kirki bayan Ramadan. Sahabbai sai sun yi wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa, bayan wata 6 kuma sun ce ya Allah ka nuna mana Ramadan nan gaba. Kenan addu'a su sau biyu a shekara. Na farko Allah ya karɓa, na biyu ya nuna musu na gaba. To mu ma Allah ya karɓa, Allah ya maimaita mana maimaita mai yawa. Ina fata Sheikh Lawal Abubakar Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa lokacin da kwamitin masallaci suka rubuto cewa suna buƙatar za a turo shi, already Malam ya kamata yana Kano zai tafsirinsa, kuma ya taɓa mana nan area 11 wani shekara. Ni na san himmarsa, mun ma tura shi Adamawa yayi, ya ce Niger, babu inda duk inda aka tura shi kuma daga baya sai an Lagos ma haka mun tura shi. Bawan Allah wanda Allah madaukakin sarki ya mishi baiwa mai yawa, duk wanda yake sauraron karatunsa yana iya tunawa da Malam Jafar, Allah jikansa. Saboda haka usulun su iri guda. Don haka wani irin nasara ce shi mace wanda Adamawa ƙwarai da gada, ina cikin wanda nake girmamawa ƙwarai da gaske, ina ɗaukar sa a matsayin uba wa. Shi yasa da ya kira ya ce muna da buƙatar Malam Abubakar. Na ce na san Malam Abubakar tsadarsa, na san inda ko'ina ake neman sa, amma tun da ka ba, amma yaya Sheikh Hussein Zakariya yake tare mu kafin ka shawara? Na ce to in dai tare kuka yi shawarar Sheikh Hussein Zakariya to ni ma na amince, amma in Sheikh Hussein Zakariya ba ya cikin to ba na ciki. Ya ce wallahi ya ce. Saboda haka alhamdulillah muka yi haka. Kuma shi kansa malam bayan an yi posting an yi komai, na kira shi bai wuce kwana 2 ba ko 3 kafin Ramadan. Na ce Sheikh muna da buƙatar ka zo Abuja. Ya ce shugaba duk inda ka tura ni zan je. Saboda haka muna mishi godiya da irin wannan da'a da irin wannan biyayya. Ina fata Allah ya ƙara sa albarka, Allah ya ƙara mishi jagora, ya ƙara sanya albarka mai yawa cikin wannan darasi, cikin wannan karantarwa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yawaita mana ire-iren su a cikin wannan al'umma tamu. Allah ya ba da ladan wannan aiki kuma da ku tsaya kuka karɓe shi aka ba.